إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة, وكل بدعة ضلالة, وكل ضلالة في النار. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yanzu haka muna daren Litinin, daren 27 ga watan Zulhijja, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446, daidai da 22 ga watan 6 shekara 2025. Wannan kuma insha Allah shine kaset na 1015 cikin jeren gen karatuka da ake gabatarwa daga cikin wannan littafin albarka, littafin Imam Abu Abdullah Muhammad ibn Ismail al-Bukhari rahimahullahu ta'ala. Taken karatun shine karatun hadithi da aiki da shi shine kadai zama lafiya ga musulmi. Muna roƙon Allah da ya azurta mu karatun hadisan manzansa alaihi salatu wassalam da amfanuwa da su duniya da kiyama. Ana jin mu da sauraron mu ne daga nan cibiyar mu ta ilimi, Darul Hadithi Salafiya, wadda ke number 4 Madarka Cirar Gaskiya Le Abzare, Kaduna State, Nigeria. Darul Hadith makaranta ce da Albani asasa domin da awarsa. Allah ida nufin malam, shi kuma na Allah ji kansa, mu kuma Allah ka shige mana gaba ka samu kare lafiya. Muna kitabu Manaqibil Ansar, babu mab'athin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Muna babu Islami Umar ibn Khattab radiyallahu anhu. Aje mun kwana hadisin da Abdullahi dan Umar ya rawaito daga shi mahaifin nasa na labarin musulunta sai na Umar, da yadda Quraysha suka yi yunkurin su ga bayan sai na Umar din, da yadda Asi ibn Wa'il ya ƙoƙarin ya shiga tsakaninsu, zuwa da ƙarshen abin makaranta a jiya. To za mu tashi hadisi na gaba a wannan babi, hadisi na biyu kenan ko na uku. Imam Muslim, Imam Bukhari ke cewa qala haddathana ibn Sulaimana qala haddathani ibn Wahab qala haddathani Umar anna Saliman haddathahu an Abdullah bin Umar qala ما سمعت عمر لشيء قط يقول إني لأظن كذا إلا كان كما يظن. بينما عمر جالس إذ مر به رجل جميل، فقال عمر: لقد أخطأ ظني، أو إن هذا على دينه في الجاهلية، أو لقد كان كاهنهم علي رجل، فدعي له فقال له ذلك، فقال: ما رأيتك اليوم استقبل به رجل مسلم. قال: فإني أعزم عليك إلا ما أخبرتني. قال: كنت كاهنهم في الجاهلية. قال: فما أعجب ما جاءتك به جنيتك. قال: بينما أنا يوما في السوق جاءتني أعرف فيها الفزع، وقالت: ألم تر الجن وإبلاسها وبأسها من بعد إنكاسها ولحوقها بالقلاس وهلاسها؟ قال عمر: صدق. بينما أنا نائم عند آلهتهم إذ جاء رجل بعجل فذبحه، فصرخ به صارخ لم أسمع صارخا قط أشد صوت منه يقول: يا جليح أمر النجيح، رجل فصيح يقول: لا إله إلا أنت. فوثب القوم.
قلت لا أبر حتى أعلم ما وراء هذا. ثم نادى: يا جليح، أمر نجيح، رجل فصيح يقول لا إله إلا الله. فقمت فما نشبنا أن قيل هذا نبي. To wannan hadisi ga mun gaji ya ce malam ya ce haddasana ibn Sulaimana, Yahya ibn Sulaimana ya ba mu hadisin, qala ce haddasana Ibn Wahab, Ibn Wahab Ibn Wahab ya ba da hadisin, qala haddathani Umar, ya ce Umar ya ba shi hadisin, anna Saliman, ce Salim haddatha ya ba shi hadisi, ana Abdullahi bin Umar, daga Abdullahi dan Umar, Allah ƙara masa yarda, qala ya ce ma sami'tu Umar li shay'in qattu yaqulu, tunda nake ban taɓa jin Umar yana faɗin wani abu an shay li shay'in, wasu ka ce ma'anar shi an ɗin nan lamu ma'anar ta an, ban taɓa jin Umar yana faɗin wata magana game da wani abu ba ya ce inni la azunnuhu kaza, ina tsammanin kaza ne zai faru ko kaza yake kaza ɗin nan, ya ce yana tsammani, ya kawo zannu, illa kana kama ya zunnu, face sai wannan abin ya kasance kamar yadda Umar ke tsammanin sa. Kun gane abin da Abdullahi ke faɗa? Wato duk sanda baban shi Umar ya ce kai inni azunnu kaza, to ka kai a wajenka babu tabbas ko? Ya ce to shi sai wannan abin ya zama tabbas kiri da musu. To sai ce bainama ana to bainama Umar jalisun idh marra bihi rajulun jamil. To wata ran Umar na zaune a masallaci sai wani mutum kyakkyawa ya wuce haka, sai gilma ya wuce. Faƙala Umar, sai Umar ya ce laqad akhta'a dhanni, ina jin zato na yayi kuskure. Kun fahimta? Ina jin wannan karan zato na yayi kuskure. Aw inna hadha ala dinihi fil jahiliya, wannan mutumin ɗayan biyu ne, ko dai zama yana kan addinin shi da yake na jahiliya, na kafirci, aw laqad kana kahinan, ko kuma yanzu yana musuncin amma ya taɓa zama bokan ƙabilarsu a jahiliya. Alayya rajul, Umar sai ce a dawo mu da a kira mutumin nan. Fa qala lahu dhalika, fa du'iya lahu, sai aka kira mutumin. Fa qala lahu dhalika, sai Umar ya faɗa mai irin magana faɗa ba a gaban shi ba. Fa qala, sai ce ma ra'aytuka al-yawma ustuqbila bihi rajulun muslimun, ban taɓa ganin rana irin ta yau ba wadda aka fuskanci mutum musulmi da mummunan magana irin wannan. To kaga wani mutum ya tunkuɗe mene zaton Umar na farko cewa ko yana kan addininsa ko ba haka ba, ya nuna cewa shi musulmi ne kenan. To magana bokanci ma ba extension an rushe ta kenan ita ba. To tunda Umar ya ji wannan abin sai ce a faƙala, su ce inni azimu alaika, ya ce ina maka rantsuwa illa ma akhbartani, sai ka ma labarin yaya kake a rayuwarka kafin wannan lokaci din. Ƙala sai ce na'am kuntu kahinahum fil jahiliya, yadda ka faɗa haka ne. Yace shi boka ne na ƙabilarsa a zamanin jahiliya, to kafin lokacin musulunci kenan. To kaga zaton Umar ya mene kenan, ya gazgata kenan. Kenan lam yukhdi zanna Umar kenan. Ina fatan fahimta, dole ɗayan biyun ta faru kenan. Ƙala sai ya ce fa ma a ajabu ma ja'al bihi jinniyatuka. To a cikin rayuwarka da kake na bokanci, menene yafi baka mamaki wadda aljanarka ta zo maka da shi? Wato Laraba kafin zuwa musulunci ya yaɗa cikin suna abu suke ce tabi'iyun ko tabi'iyya. In sun ce tabi'in ba tabi'i da ka sani istilahin aqida ba fa. Me suke nufi tabi'i? Eh? In an ce li fulan tabi'i, wani na da aboki aljani, ko yana da ƙawa aljana, ko tana da aboki aljani. Suna irin wannan abun kuma su zauna su fira da su, su ma'amala da su. Malam Bici ba mu sani ba. A to in kai kana tabi'iya ne to ba mu sani. To malam shekara wajen 40 ka ki aure malam, ai kai mu bincika ko. Ina ba ta fahimta.
Ina jin sai na je wajen hajiya dai dole dole na wanke kafa na tafi. A yi masa ayoyi na daban dan lika a kore ka a gida, ka koma cin indomi wallahi a ƙofar gida can. Allah sa mu dace. To tabi'iyya shine wannan mutum shine suna da aljin sukan zo su ba su labari a wajen su ne, ai su ne wasu bokaye ne, wasu kuma ba ma bokayen ba ne, wasu bokaye ne kuma wasu ba ma bokayen ba ne, amma suna da ƙawaye aljanu ɗin ko kuma ƴan ko kuma abokai aljanu suna haka ɗin. To galiban sukan sato magana suna zuwa suna ga mutanen su haka. Sai abin kuma a wancan jahiliya ɗin boka ya kasance mutum ne mai kima kaman alƙali a cikin yanzu ko kuma kaman malamai suke a cikin yanzu. Har an yi husuma ana zuwa ana kai musu suna yanke abubuwa da zato da kuma wasu abubuwa, tunda suna dan ba da labaru ana gane gaskiya, ana ganin gaskiya wasu abubuwa kamar da tabbata a hadisi za mu karanta a nan gaba. Su faɗi magana guda ɗaya ta gaskiya su ɗebo guda 99 ƙarya duk su cakuɗa sai su ruɗa mutane. Allah samu dace. To Umar sai ce mashi, menene abu mafi mamaki da aljanarka ta zo maka da shi a lokacin da kake sana'ar bokancinka? Ƙala sai yake cewa kuntu a bainama ana yawman fi suqi, wata rana na kasance a cikin kasuwa, ja'atni sai aljanna ta zo mun. Su sun san suke su gane ta. A arifu fi halfaza, na fahimci tsoro da firgici tare shi ne alfaza'u, akwai firgici tare ita. Faƙala take ce da ni, alamtar jinna wa iblasaha, ya kai mai gida ko kuma wane ne aboki mene, baka ga aljanu ba da yanke ƙaunarsu? Al-iblas shine yanke ƙauna, wa ya asaha min ba'di inkasiha, da kuma ɗebe tsammanin su bayan juyowar su. Inkas shine inqilab, an fahimta? Ya'as kuma kun san ya'as, eh me ya'as? Ɗebe tsammanin diddin raja ko? Inkas kuma shine mene? Inqilab. Kun fahimta ko? To tana ce baka ga mu aljanu ba, eh yadda muka ɗebe tsammani muka yanke ƙauna bayan juyowar mu. To juyo su daga ina? Jiyo su ga lokacin da suka je suna harin zuwa sama su sato zancen mala'iku su suna yaɗawa a bayan ƙasa. Daga lokacin da aka kusa da aiko da manzo Allah sai aka yi blocking duk wani aljan da ya tunkari wajen, sai Allah mene? Sai a jeho shi. Shine Allah ke cewa inna wa anna lamasna samaa fawajadnaha muli'at harasan shadidan wa shuhuba. Da wa anna kunna naq'udu minha al-maqa'ida lis-sam'i faman yastami' al-ana yajid lahu shihaban rasada. Sun ce sun ga lalibi sama, da sukan je sama suna zuwa suka sa muli'at harasan shadidan wa shuhuba, an sa matakan tsaro na ƙwalƙwalwa, ga kuma yula wato dutse na wuta wanda ke jifa. Suka ce tab, da mun kasance na ƙwado mun halwa ka'idar lisam, sai mu taka wanne ya taka a taka aje a sato zance. Faman yastami al'ana, duk wanda ya je yana neman wannan zancen mala'ikun ya jillahu shahaban rasada, zai tadda yula tana jiran shi. Ina fatan fahimci wani abu. To da sun kasance suna wani abu, to da suka je shine aka wullo su da wannan abun, suka ƙara try suka ga abun ya yi abun nan, shine inqilab bayan jiyowarsu da kuma ya ɗebe ƙaunarsu daga satar amsa ko satar zancen mala'iku da suke. Kuma dama da wannan satar zancen mala'ikun ne suke samu suna mini suna ɓatar da mutane. Me yawa mala'iku suna tattauna kan kaza, bana dai an ce za a yi kaza, misali Allah ya hukunta kaza, suna ji sai zo su fara boka cewa to a gari kaza za a yi ambaliya, gari kaza kaza da kaza. Ina fatan fahimta. To ana yi ko sai a ce la, dama bokawa na ya faɗa. To sai boka ya ta faɗin magana komai sai a koma kan shi na mutane ƙarya da wannan abu. To yanzu sun ɗebe ƙauna daga samun wannan labarin. Wannan yana ga cikin wani matakan tsaro da Allah ya sa wa Alƙur'ani. Kuma duk da haka in za a aiko mala'ikan wanda ake aikowa ne muta'in samma amin, Zumirratin fassawa, shi mala'ikan ƙarfa ne, sannan kuma a haɗo shi da wasu mala'iku. Za ka ba wani shakka game da Alƙur'ani. Shi sai Allah ya ce alif lam mim zalika kitabu la raiba fihi, babu wani tantama akan wannan Qur'ani din. To amma waɗannan ƴan ƙalaƙata suke nema su kawo mana tantama Qur'ani. Ta yaya ya kamata ku tabbata, ta yaya za su kawo tantama Qur'ani? Domin hanyar da Qur'ani ya tabbata zama Qur'ani har mutane suka yi da shi ne hanyar da hadisai suka tabbata hadisai fa. Ko kun gane? In ka ce wani yanzu Qur'an da kake karanta, ya aka yi kasan wannan Qur'ani shine Qur'an da Allah ya saukar, kuma kasan wannan Qur'ani, zai ce maka mene? Allah ne ya jiho mashi ga mai Qur'ani ne? Ta yaya aka yi? Labar da mene? Haddathana Shekhi Al'allamatu Malam Abdullahi Babarbare, ko ba haka ba ne? Yawwa, to kai Malam Abdullahi Babarbare da kace wannan littafin Allah ne, kaifa arabta annahu kitabullah? Akallamaka Allah? La. Kaif? Haddathana Shekhi Allamatu wane, har zuwa ina kenan? Har zuwa ga a ce haddasana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko aqra'ani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka Qur'ani? Sai ce aqra'anihi Jibrilu an rabbihi azza wa jalla. Ina fatan fahimta. To idan mutum ya katse wannan can can din ya ce bai yarda da su ba, to yana karanta Qur'ani ne kenan. Domin shi Qur'anin duk da ka gani fa akwai hanyoyin su fa da isnadan su tangararan su ma, haddasana fulanun qala aqrani fulanun ala an fulanun, har zuwa ga manzon Allah. Wayannan sahabban da ake abin nan su ne dai suka rawaito Qur'ani, suka rawaito hadisin nan. In ba haka ba sai ka ce kenan to Qur'ani Allah ne zan raba mutane? Ka ga mana aka samu Qur'ani. Ya faɗi ya aka samu Qur'ani. To yadda zai faɗa ya ce ga yadda aka samu Qur'ani, the same haka da aka samu hadisin. In kuma ya rushe ce bai da wannan hanya ba, to ba zai ba ta hanya kuma zai kawo wajen tabbatar da Alƙur'ani. Allah sa kun fahimce ni. Bayan za ka tabbatar da Alƙur'ani shi ma, in ka ce saboda shi akwai kaza kaza, ai akwai masu itiradat akan Alƙur'ani shi ma, cewa a waje kaza an ce kaza, a waje kaza an ce kaza, ko babu irin wannan? Yanzu waɗannan itiradat na wanda ba su yarda da Ƙur'ani ba sai ya sa Ƙur'ani ya zama ba Alƙur'ani ba. Allah sa kun fahimci wannan abu. Yanzu mu kanta in shiqaqul qamar yau din in Allah yadda. Akwai wani cikin kafin suke cewa wannan ba zai wa a ce wata ya tsage a can baya kenan, amma malamin kimiyyan sun ce sun tabbatar ko na kimiyyan, amma da can cewa suke ai ba zai yiwu ba, philosophers kenan. Da haka suna ƙaryata mene wannan ƙaramar iqtarabatu sa'atu wan shaqqal qamar da abubuwa da yawa suke cewa ma akwai, ni ban so ma ina kawo irin wannan abu, amma wa'annan suke jawo wa'annan maganganu din. To hanyar da aka baka tabbatar Qur'ani ita ce aka tabbatar da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah sa kun fahimta. Yanzu zai yi a ce maka akwai wani sahabi Abubakar, kai da akwai Abubakar ko ba Abubakar a duniya? Akwai Umar ko babu Umar? Akwai Usman ko babu Usman? Akwai Ali ko babu? Akwai Aisha, akwai Hafsa? Eh, to a ina aka gansu? Kai ka ce in ba Qur'ani ba baka yarda da komai ba. To a ina aka ga wayannan mutanen Umar, Abubakar, Usman, Aliyu, Hafsa, tafasil na yaƙin Badar, a ina aka yi Badar? Allah sunan Badar kai ce kawai faɗa. Hunaini sunan ta Hunaini kawai faɗa. Ahzab ya aka yi? Hadani khasmani tasamu fi rabbin suwa wa'annan. Ina fatan kun ci wannan abu. Abubuwa ne za a jere questions, tambayoyi, sai a jere guda 100,000 waɗanda ba su da amsa. So kake ce mana ba wata shaksiya wai ta Abubakar, ba wata shaksiya na Khadija? Kun fahimta? To in ka ce akwai Khadija, to a ina? Faɗa min da Allah ce ga wata Khadija. Faɗa ina da Allah ce kaza da kaza. Ah, to wai tarihi ya zo. Ah, to in tarihi ne zo da wannan magana, to ai tarihin ya zo da waɗannan hadisan shi wace akwai hadisan manzon Allah. Ta yaya za ka yi da tarihi ka ƙida da a tarihin ka zama mai Yahudi, ka da wani ɓangare, ka ƙida da wani ɓangaren? Shi yasa zindiƙanci ne kawai wani mutane suke yi. Hawa suna gan so musu wai na gan shi wani hawan kabara ake mashi.
Saboda ɓatar basira da Allah malamai a zauna a kantar da mutane addini, kan mutane ya waye san addinin musulunci. Amma wannan ɗan iska kawai ya ji ya samu kuɗi ya ɗauko kwangila kawai ta rusa addini, wataƙila ma tsohon ba ma guje ne, tsohon ba ma guje ne, ta ya zo shiga addini yake ya je ba suna cikin zuwa su karanci addinin ba. Kuma Profesa Dawud Ojobi yana da ransa ya ce sun taɓa haɗuwa da wani Bayahudi yana mai ira a Misra, yana mai ya ce kai musulmi ne, eh, kaza da kaza, yake ce mishi ka san za Qur'ani, ka san kaza Qur'ani, sai ya ji kaman bai ma taɓa sanin me Qur'ani ba, kuma daga bakin Bayahudi. To dan mutum ya iya hadda Qur'ani ya kai ya iya jawabi shikenan sai ya zama malami? Kai Allah wadan al'umma da bata san ya ake addini ya malamai suke ba matukuna. Malaman ne sun koma calikanci, an zauna a karantar da mutane, a sa littafi a karanta, a yi wa'azin za a wa'azi, a shirya wa'azi, a san me ake so a cimma cin wa'azi, shikenan kawai. Sai mai wa'azi ya so ya zo kawai shikenan, to malam za ka yi mana wa'azi, mu ana mana haka. Za ka alaka ta malam wa'azi, sai to shikenan a ɗala sifika. To jama'a alhamdulillah musulunci dai yana ta ci gaba, mutum 15,000 sun musulunta a waje kaza, mutum dubu goma a ci Allahu akbar sai a tashi. Wannan duk labari ne, musulmi zai ji daɗi, amma me aka yi mu'alaja, me aka yi treating aka yi? Na ina jin kamalan.
Gafarta malam, mun ɗan je wani lecture sai muka haɗu da wasu mutane guda uku.
Lecture na boko koko na addini?
Eh, to gafarta malam, to sun zo ne suna tattauna akan abin da ya shafi addini.
Na'am.
Ɗaya ɗan haƙiƙa ne.
Ɗaya ɗan faira ne kenan.
Eh, ɗaya kuma shi wannan wanda shi ɗan Kur'ani ne zalla.
Ɗaya zindiƙin kenan. Na'am.
Ɗaya kuma ɗan Ƙadiriya.
Tofa. Za ta ce ta tadda mu je mu.
Sai aka ɗauko matsala sai aka kawo mani. To matsalar da take shi ne shi wannan mutum ya je Saudi Arabia, ya je ziyarar manzo. Shi ne wanda ya yarda da Kur'ani. To shi kuma ɗan Ƙadiriya sai yake tambaye shi a ina ne a cikin Kur'ani ya ga an ce a ziyarar manzo.
A ziyarar mene?
A ziyarci manzon Allah sallallahu.
Manzo. Babu a Ƙur'ani. Kun ji tambayar?
To yanzu haka sai dai
Ɗan Ƙadiriya ke tambayar ɗan Ƙur'ani zalla.
eh,
Da ya je ziyarar manzan Allah ya ce to a nuna mai inda a Ƙur'ani aka ce a ziyarci kabarin manzan Allah. Wa ya gami wannan ne kabarin manzan Allah ɗin? Tun farkon tambayar ma kenan.
To shi ne suka zo za su a warware musu wannan matsala.
Eh.
Ni suka samu.
Na'am.
To ni kuma yanzu kai za ka.
Ai abu ne a fili. Wa'annan ina ne manzan Allah ya rasu, a ina ne aka binne shi? Kun fahimta? Da masallacin Annabi ma gaba ɗaya ba shi a Ƙur'ani. Labarin masallacin Annabi da aka ce ba nan ma baka da masallacin Annabi ba ne, saboda me da ba shi a Ƙur'ani. Wato ba zai taɓa yiwuwa Allah ji kan Malam Nasiruddin Albani. As manzilatu sunna wa makanatuha fi tashri' Islami wa bayanu annaha ko annahu la yustaghna anha bil Qur'an. Yace ba zai taɓa yiwuwa ka ce ka riƙe Qur'ani shi kaɗai ka wadatu ba, ba ka da buƙatar sunna, ba zai taɓa yiwuwa ba, sai dai wani abu za ka yi daban. To ai ma ka bi amsa shikenan, duk su sai ba shi amsa din. Sai ya kawo mai ayat da ce nan ne kabarin manzan Allah a Madina annabi rasu, kuma ga kaza ga kaza ana ziyara. In bai kawo sai ce to kaga babu, bai kamata ka zo ba. Aikin hajji ma ba zai ba malam, ba hadisi, ba zai yiwu ba. Abu mamaki shine sai kaga dan gungu ya sa harami. To ina harami a Qur'ani? Ihrami kai ko ihrami yake ja ko menene? Sai ga an sa iyasa har kuma da fito da kafada. Abu na biyu kenan, me ina yaga an ce a fito da wata kafada kuma za a sa ihrami? Babu a cikin Qur'ani. Shi yasa suke da mabambanta dirkaniya, wannan kala wannan wannan kala daban. Allah dai shi kyauta. Wallahu musta'an. Kuma dai wannan addini dai Allah shi kyauta. Malamai ne dai aka dan sakaci kawai. Wallahi har waɗannan suka motso da duk ba sa iya motsi. To wannan aljana take cewa wannan mai gida nata, alam tara jin, alam tara ilal jinni, alam tara jinna wa iblasaha wa ya ashabin badi inqas inkasiya. Kun fahimci abin ko? Wa luhuqaha bil qilasi wa ahlasiha, da kuma riskar da suka yi wa alqilas, ƙananan dabbobi, ƙananan raƙuma, shine alqilas. An fahimta ko?
Wa ahlasiha, da kuma sirdina na su raƙuma ɗin, wato abin da ake ɗaurawa a ɗora sirdi a hau shine ahlas, jam'i na hils kenan. Alhils shine shimfiɗar da ake kafin a ɗora sirdi na raƙumi haka. Ya ce da yadda su aljannu suka koma nan ɓangaren kawai. Ala Umar, sai Umar ce sadaka, lalle Umar, lalle wannan mutumin yayi gaskiya kenan. Abu ne ba shi mamaki shine wannan aljanna kamar inda ta zo na ba shi labarin mene zuwan manzon Allah sallallahu alaihi cewa yadda Qur'ani ba da misali labari cewa an kulle sama, an hana zirga zirgar aljanu a wajen. To wannan aljanna ta fara ba wannan mai gidanta labarin waɗannan abubuwa din, da kuma yadda har aljanna suka yanke ƙaura suka koma ta sabgar wajen dabbobi da sauransu, ba su iya a ci gaba ba. Qala Umar, sai na Umar yake cewa sadaka, yayi gaskiya. Bainama ana na'imun inda alihatihim, Umar ya ce wata ran yana bacci a wajen alloli ko ce gumakan Qurayshawa, iz ja'a rajulun bi ijlin, sai wani mutum ya zo da wani ɗan ƙaramin raƙo, ɗan maraƙi haka. Fa dhabahahu, sai yanka wannan ɗan maraƙi ɗin. Fasaraka bihi sarihun, sai wani mai kwarmato ya kwarmato da game da shi wannan wanda ya yanka ɗin. Lam asma asarikan qattu ashadda sauta minhu, ya ce ban taɓa jin wani mai kwarmato ya kwarmata ihu ba tun da nake wanda ya fi tsananin sauti fiye da wannan kwarmato, amma ba ga mai yi ɗin ba. An ji wannan kwarmato amma mene ba a ga mai yi ba. Me yake cewa? Ya Jalih, ya kai Jalih. Malam Ibn Athir a cikin An-Nihaya ce al-Jalih sunan mutum ne, wannan wanda yanka wannan dan maraki din. Ina fatan fahimta. Wasu kuma sun fassara shi da wani abu daban, cewa ya kai Jalih, amrun najih, ga wani al'amari wanda yake mai tserar da mai bin sa, rajulun fasih, wani mutum mai fasaha, ya ƙulu la ilaha illallah, yana faɗan ba abin bauta bisa cancanta sai Allah. Fa sabal qaumu, jama'a gaba ɗaya sai suka zabura suka miƙe. Kun fahimta? Amma ba a gani ba. Idan kan tasira ta Ibn Hisham da ya zo yana bayanin wato muƙaddima da Allah ya ringa shimfiɗawa na gabatarwar manzon Allah sallallahu alaihi, wannan abin ya yi yawa cikin Qurayshawa da Larabawa. Ajib, kawai magana tana fitowa ba a game ita ba, cewa ga wani manzo nan zai zo, ko ga wani alkhairi zo muku, ku yi maza ku bi kaza da kaza. An kai wasu aljanna ma an ka ganin su suna tafiya suna ba da wannan abin nan din. Ku kan tasira ta Ibn Hisham da littafin Albidaya wa Nihaya na Ibn wane Ibn Kathir, za ga wannan tarihin maganganu din insha Allah ta'ala. To wannan sun ji wannan sauti din kenan. Qultu, sai Umar ce sai na ce la abru hatta ala ma wara hadha, ba zan gushe ba sai na ga ƙarshen me ke bayan wannan magana, daga ina ta fito. Thumma nada, sannan mai wacce murya dai sake shele ƙara kwarmata iwe ce ya Jalih, ya kai Jalihu, amrun najih, al'amari ne mai tserar da mai bin sa, rajulun fasih, wani mutum ne mai fasaha, ya ƙulu la ilaha illallah. A can la ilaha illa anta, a nan sai fito da abun fili, ba amota bisa canta sai Allah. Ya ce faƙumtu, sai na tashi na wajen tunda ba mu ga mai magana ba. Fa ma na shibna an qila hadha nabiyyu, ba mu daɗe ba kawai sai mu gana cewa ga wani annabi ya fito a cikinmu. Kun gane? Sai muka je ana cewa mene, ga wani annabi ya fito a cikinmu. To malamai suka ce Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi ne a babu Islami Umar. Me alaƙa shi da musulunta Umar a nan wajen? Waye gano? Eh, hadisin farkon Abdullahi Umar a fili yake, ko ba haka ba? Cewa gashi Umar ya musulunta zuwa sai mai duka da kaza. Amma wannan me ina ne me alakar hadisin da Imam, me yasa Bukhari kawo hadisin a musulunta sai na Umar? A wasa ƙwaƙwalwa. Allah ji kan Imam Bukhari, shi da ma bai so a ci bilis. Yawa na.
Umar ya ga alamomi tun daga wasu alamomi da ke nuna annabi ya kusa.
Masha Allah. Kenan irin waɗannan abubuwan ilmomin da Umar yake da shi sun taimaka wajen mene? Musuluntar Sayyidina Umar. Shi sa malai kawo shi a wannan waje din. Ma'ana abubuwan da suka taimaka masa wajen anshi musulunci kenan. Amma hakikatan kamar da al-Imamu Daruqutni ya rawaito, labarin musulunta Sayyidina Umar shine labarin ɗan abu guda biyu.
Abu Jahal ya taɓa sa raƙumi 100 ga duk wanda ya kashe Annabi Muhammad. Umar ya ce, kai Abu Jahal, wannan alƙawarin na gaskiya ne ko na ƙarya? Ce na gaskiya ne. Umar ya tashi zai ci raƙumi 100. Ina fatan fahimta. A wata hikayar kuma aka ce gani maka ta rikice, Hamza ya musulunta, faɗa ya fara kauriya tsakanin manya. Hamza ya musulunta, ya je ya samu Abu Jahal, ya ɗauki katakon harbin abin nan baka, ya ɗauki baka ya kwabɗawa wane Abu Jahal, ya nan mangare shi. ‘Ya'yan Abu Jahal sun taso su rama abu, sai Umar ya ga kai makan nan aka ci gaba haka wata ranfa mu imu za mu ci gaba da yaƙar junanmu kenan. Don haka sai yanke shawara bare je shi in ya kashe manzan Allah, shi da kanshi sai ya kai kanshi wajen Hashimawa sai a kashe shi, sai zauna maka ta zauna lafiya. To yana tafiya sai ya tadda wani mutum, mutumin ya musulunta, yana ɓoye musuluncin shi bai sani ba. Ya zara takwabi tun daga gida, zara takwabi shar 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 shar. Yana tafiya sai Umar ya ce, sai ga Umar, Umar na zaka takwabi tsirara? Ya ce zan je in kashe wannan matsalar ne kawai, in kashe Muhammadu. Ya ce to in ka kashe Muhammadu kana ganin dangin shi za su ƙyale ka? Ce ba su ƙyale ni ba, ai ba sai sun wahala ba, zan kai kaina su kashe ni ni ma. Ya ce to amma me yasa zaka je wajen gidan wasu ka ce zaka gyara gidan wasu, ga gidanku da matsala? Ma'ana ka gan da ake ko shi sa wa qala rajulun mu'minu min ali fir'auna yaktumu imanahu. Wallahi ko ina ana buƙatar wa'annan mutanen. Mu'minun min ali fir'auna yaktumu imanahu ataqtuluna rajulan an yaqula rabbi Allah wa qad ja'akum bil bayyinati min rabbikum fa in yaku kadhiban fa alayhi kadhibuhu wa in yaku sadiqan yusibukum ba'd alladhi ya'idukum. Ya qaumi man yasur zuwa ƙarshe. Ana buƙatar sun mu'minu ali fir'auna. Ma'anar wannan shine duk wani nau'in jama'in kuna da'awa kuna buƙatar mutanen da suke naku ne amma ba su bayyana a cikin naku ɗin ba. Ba sai sun bayyana ƙarara ba, a cikin 'yan sanda, a cikin sojoji, su ma SSS da GSS da suwa duka kuna buƙatar ku zama akwai naku a ciki. Kamar da muke katan mun san suna nan cikin mu. Su wani suna wa ɗaguta aiki ne, suna gwamnatin tarayya aiki ne. Ina fatan fahimta. Ba Allah suke wa ba, jira suke ji dan wani abu ba daidai ba ko mene, ko kuma suka ji suna su dai shi rahoto a ce su ma sun kai contribution, ai suna aiki. Wani lokacin ƙarya ne ma za su yi. Akwai kuma da suna can su kuma duk suna suka ga cewa wannan abu zai cutar da malam wani ko zai cutar da da'awa kaza, su kuma suna ƙwari su mene, suna aikin gwamnati amma suna wa Allah aiki a wajen kuma. Ina fatan fahimci wannan abun. Ana buƙatar irin wannan abun. Shi yasa akwai wani karatu da malam ke cewa akwai waɗanda ba mu buƙatar mu gansu a wajen karatunmu. Kun fahimta? Ba mu buƙatar gansu a wajen karatun. Abin da muke buƙata kawai a tura masu ta WhatsApp, a tura masu ta abin da memory, a kai masu je su ɗauka su ji, shikenan kawai. Suna jin katukan, suna jin update na abin da ake yi. Can su je su yi abin da ake ya kamata can a wajen su kuma su yi. Ina fata kun gane. Shi ne wani mutum ya kau yadda baitin ɗin tunanin Umar. Kun lura da abin? Yanzu madan Umar ya tafi wajen manzon Allah ya sassare shi, sai ce a gidan ku can. Na farko ya fara bashi tsoro cewa ba fa za a ƙyale ka ba. In ba kashe ka sani kai ma kashe ka za idan dangin shi wallahi ba su. Ya ce na sani. Sai ga wannan bai tsorata Umar ba. Sai har zuƙa shi, ga sarkinka Zaidu dan baffanka, ga ƙanwarka Fatima suna can suna ta sallah amma baka sani, ka kasa yin komai sai abun nan. Sai ya fusata, sai bar sai tafi can. Aiki yake ko ba haka ba? Yawa, to kowa ya zama basira a cikin mu jama'a. Duk inda muke mu ga mun taimaki addinin mu, mun taimaki da'awar da muke ta sunna da iya abin da za mu iya. Shine yana zuwa ya ci karo da kuma sota ɗaha can. Kuma tunda Allah ya san abin nan, kuma abu na uku na dalilin musulunta tashi akwai addu'a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya kasance yana addu'a cewa Allah ka ɗaukaka addinin musulunci da ɗayan umurori guda biyu, da Abu Jahal da Umar ibn Khattab. To sai zama shi Umar ɗan Khattab dukan da yake wa mutane yana yi shi tsakanin shi da Allah ne. Shi za ku ji kasa ɗin Malam Jafar na yawo. Malam Jafar Allah ji kadar hama ke cewa duk wanda yake bida tsakanin shi da Allah ba zai mutu ba sai kaga Allah ya ɗora shi akan shari'a. In dai tsakanin shi da Allah yake na ganin ita ce addini, iyakar fahimtar shi da ijtihadin shi, ba wani abu yake ne more ba, Allah ba zai ba su haka nan ba.
Amma wanda yake dan ta more, dan samun kuɗi da ko dai ba su haushi, shine sai ga ko ya gaskiya ba zai iya bi ba. Ina jin Malam Jafar ya kalli matsalar Yahudawa da abubuwan ne. Kun fahimta? To Umar shi adawar shi da sun manzan Allah lokacin shi yana ganin an zo a raba kan mutane ne, an yi kaza da kaza, adawa kenan. Shi yasa kuma sai kaga Allah to wannan abu ne suka taru suka zama sanadiyar sun musulunta wane? Sayyidina Umar dan Khattab, Allah ƙara masa yadda. Kuma malamai suka ce wannan shine dalili na mene? Na musulunta Sayyidina Umar. Kuma dalilin sai Imam Bukhari ya kawo wannan hadisi a wannan babi kenan. Allah sa mu dace. To kaga wannan in mutum bai tsaya ya da kyau ba zai iya gane alakar hadisin da babun ba. Kun san daga cikin da ake fahimtar sunna shine duk sanda malami ya kulla babi, idan ya kawo maka hadisi to kar ka gane me alakar hadisi da babun. Babun fi man sabaka, to aka kala haddasana wani aka gama, sai ga to me alakar musabaka da wannan hadisin. To yana taimaka maka wajen fahimtar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bukhari ce qala haddathana Muhammad al-Musanna قال حدثنا يحيى قال حدثنا إسماعيل قال حدثنا قيس قال سمعت سعيد بن زيد يقول للقوم لو رأيتني موثق عمر علي على الإسلام أنا وأخته وما أسلم ولو أن أحدا انقض لما صنعتم بعثمان لكان محقوقا أن ينقض. Wannan hadisi mun karanta shi dai, hadisin Sa'id bin Zaid, Allah ƙara masa da jiya makaranta shi ko. Ya qulu liqaumi, yana ga mutane, yana mutane huɗu, yana masu bayan cewa law ra'aytuni muthiqi umara ala islam, da kun ganni na zama ɗaurarren Sayyidina Umar, Umar ya ɗaure ni akan musulunci, ana wa uktahu wa uktuhu, da ni da ƴar uwarsa ƙanwarsa, duk ya ɗaure mu yana duka mu akan musulunci, wa ma aslama, amma lokacin bai musulunta ba. Walau anna uhudun in qadda, da ce Uhud ya rushe zai rikito gaba ɗaya, liman sana'atun bi Usman, saboda abin da kuka aikata Usman, la kana mahquqa an yanqadda, da ya zama ya dace da ya rushe din gaba ɗaya saboda girman abin da kuka yi. Mun shirin wannan hadisi da gabata ko, shi ma alaka shi da musulunta sai na Umar shine mene? Waccan ishara wanda Imamu Daraqutni ya kawo hadisin cikakke cewa wancan mutumin ya da batin ɗin shi ya zo gida ya ji karatun sautu ɗaha ya musulunta. Allah samu dace. Malam ce babun shiqaqil qamari, babun zai mana bayanin tsagewar wata. Wannan wata da muke gani, asalin wannan hadisi makaranta yana cikin Qur'ani. Asalin matsalar shine iqtarabatis sa'atu, Allah ya ce tashin kiyama ya kusa, wan shaqqal qamar, kuma wata ya tsage. Duk da malamai suna cewa a'a, ma'anar shi ta'abiri ne na madi amma ma'anar sa mudari'i, cewa iqtarabatis sa'atu wan shaqqa ay sayanshaqqul qamar, haka wasu ka fasara. Amma zance tabbatacce na fasara da aka shine in shaqqal qamar. Ina fatan fahimta. Kuma bincike na zamani ya tabbatar da mene wannan abin da muke faɗa ɗin nan, yanda ake da Big Bang theory da ake cewa da sama da ƙasa ɗan fara suke ɗin nan, daga baya suka rabe, shi suke cewa Big Bang theory ko. Yanzu binciken kimiyya ya tabbatar hatta watan masu binciken wata ɗin da sauransu a wannan zamanin muke ci su ma sun tabbatar da mene, cewa wata ya taɓa tsagewa. An fahimci haka, an fahimci wannan. To wannan babu wani iskali na cewa wata ya taɓa tsagewa, amma kamar za mu zo mu ji akwai 'yan bida da falasifa da suwaye suna cewa wai ba sai dama da watan ya tsage ba. Allah shi kiyaye. Malam ce qala haddathani Abdullah bin Abdul Wahhab qala haddathana Bishr Mufaddal qala haddathana Sa'id bin Abi Aruba an Qatada an Anas bin Malik radiyallahu anhu anna ahla Makkah sa'alu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an yuriyahum ayatan فأراهم القمر شقتين حتى رأوا حراء بينهما. مالك حدثنا عبد الله بن عبد الوهاب، عبد الله بن عبد الوهاب بن حديثي قال حدثنا بشر ابن مفضل، بشر ابن مفضل بعد حديثي قال حدثنا سعيد بن أبي عروبة، سعيد بن أبي عروبة بن حديثي عن قتادة، قتادة عن أنس بن مالك رضي الله عنه دغاس بن مالك الله قال مسيدا أن أهل مكة سألوا رسول الله صلى الله عليه وسلم، mutanen Makka sun tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an yuriyahum aya, cewa ya nuna masu wata aya da za su gani sai su musulunta. Kun gane ko? Wato tattaunawa suka yi, in kun binciki kissar yadda take, Cewa an ce kaza, an ce kaza, an yi kaza, an buga, sai suka ce to abin da za a yi wannan can bayan irin bayan musulunta sai da Umar duk aka yi wannan abin. Cewa to tunda Annabi Muhammad ya ce shi annabi ne, yanzu magana kawai muke ta da shi. Annabawa kuma sun zo sun yi bayanai, sun zo da mu'ujizoji. Shi ne suka ce to shi ma suna buƙatar ya kawo masu mu'ujizoji shi ma. In sun gani sannan su musulunta. Allah sa kun fahimta. Ya kawo masu mu'jiza wadda in sun gani zai sa Annabi Musa ya zo da sanda, Annabi Isa ya zo da kaza, Annabi wani ya kaza, to kai ka zo da shi. Shi ne kwanta sautin Isra'ila suka ringa fa suka ba da suggestion ga sunan da yawa. Ban yi tun da ayoyin ba yanzu ko? Me suke cewa ne? Qalu lan nu'mina laka hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a. Ba za suka ce ba za su imani da manzon Allah ba har sai ya ɓuɓɓugo masu da ƙasa ko ina zama famfuna ne kawai ke ɓuɓɓuga da ruwa, tunda Maka waje ne babu ruwa, duwatsu ne. To dan kai haka yana cewa kai annabi ne sai mu yanda me da ko? Sai suka ce mene? Aw tusqita sama alaina kisafan, ko kuma kai bantaro sama ta faɗo tukuna mu gani. Kai haba kafiri, ina fatan fahimta. Wa bantaro sama ta faɗo, autar ka fi sama, ko kuma ka taka ka taka mana ganin ka ka hau sama, ko ba haka ba? Autar ka fi sama me shi gaba ai ma walan nu'mina lirqika hatta tunzila alaina kitaban naqra'uhu. Kuma in ka hau ma ba mai da ba, sai ka sauko da littafi muna gani, an baka littafi gashi muna hangowa a baka, sai ka zo muna karanta mu gani, eh daga saman ka zo da littafin. Ina fatan fahimta. Da take da kitabun naqra qul subhana rabbi ko hal kuntu illa basharar rasula. Ya masu ni ba kowa ba ne ba, ni ba zan iya wannan abin da kun lissafa ba. To daga cikin abin da ka tambaya wanda Qur'ani bai zo da wannan ba shine cewa wata ya sako suna kallo. Idan ya sako suna kallo ya tsage gida biyu. Idan ya tsage gida biyu a sa dutsen Hira, Jabal Abi Qubaisin kenan ko a tsakiya, sannan ko ne to wannan in suka yi sun yarda cewa shi annabi sai su musulunta. Kaji abin suka nema kenan. To wa'annan abubuwan fa barko ji fa asali ba fa sun nema don su samu tabbaci ba ne. Ka san akwai tambaya da kai nan ka samu tabbas, kamar yadda Annabi Ibrahim yau Allah madaukakin sarki, rabbi arini kaifa tuhil mauta qala awalam tu'min qala bala walakin yatma'inna qalbi. Ina fatan fahimta, ba irin wannan ba ne su. Shi Ibrahim yana nema ne, yana da imani amma yana so mene abin zai ƙarfafa imaninsa. To su kuma wannan so suke su wai su nuna manzon Allah ya gajiya dan a ji daɗin zuwa gari a ce to an ma tambaye shi kaza ya kasa, an ce kaza ya kasa, sai a kora mutane daga sauraron manzon Allah. Ko kun gane dalilin tambayar? So wannan duk ba wani abu zai gagar Allah, duk abu suka lissafa ba wani mai wahala ba ne a wajen Allah Maɗaukakin sarki. To amma matsalar Allah ya faɗa wata aya cewa wa ma nursil bil ayati illa takhawifan. In muka kawo aya fa tsoratarwa ne, in aka saba abin da biyo ba fa ba mai kyau ba ne. Kaga rahama ce ma ta sa Allah bai saukar da ayoyi din ba. To daga shi ne akwai wani abu suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa ya kawo masu wata ya tsage guda biyu. Shine ce sa'alu rasulullahi an yuriyahum aya, sai manzon Allah ya nuna masu wata mu'jiza wadda ta sa su musulunta. Fa arahumul qamara shiqqaini shiqqataini, sai yana masa wata gashi ya rabu gida biyu, ya bantare gida biyu. Hatta ra'aul hira bainahuma, har sai da zama dutsen Hira, dutsen da kogon Hira ke cikin sa yana tsakanin wannan watanni guda biyu. Suna kallo din a gaban su akai wannan abin kuma. Allah samu dace. Mala ce qala haddathana Abdanu قال عن أبي حمزة عن الأعمش عن إبراهيم عن أبي معمر عن عبد الله رضي الله عنه قال انشق القمر ونحن مع النبي صلى الله عليه وعلى آله وسلم بمنى فقال اشهدوا وذهبت فرقة نحو الجبل. Malam ke cewa Abdan ya ba da hadisi daga Abu Hamza, daga Amash, daga Ibrahimu, daga Abi Ma'mar, daga Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya masa da galiban kasance Abdullahi sun shiru suna fa Abdullahi dan Mas'ud. Sai dai wancan hadisin da Anas ya kawo, kaga wancan hadisi Anas ba a ma haife shi ba lokacin, saboda Anas ba an sare ne kuma min sigari ta sahaba.
Amma ya ba da labarin da aka yi a Makka shine irin wani ake ce shi marasilus sahaba. Marasilus sahaba. Wannan wani abu ne na matsalar hadis. Cikin kasan hadisi, idan ka ba da labari ga wanda baka ji daga wajen shi ba, ba amsa. Yanzu kaman yanzu wa zai mu ɗauki wanda wannan yaron bai wuce shekara 20 ba da biyu watakila ko da uku ko? Yauwa, sai ya ce mana Abubakar Gumi ya ce kaza. To sanda aka haifi, sanda Gumi da saushi ba a haife shi ba ma fa. Ko ba haka ba? To yanzu za mu shi wannan magana tashi? Kuma lokacin ba rediyo, babu abin nan, ba kaza ba kaza, ba ya ce ya ji a memory, to ba za a ansa ba. To shi irin nashi sai a ce hadisin shi ya zama inqida'i, an sami gociya, saboda bai isa ji daga wajen Abubakar ba, ba su yi zamani ɗaya ba, bai karatu a wajen shi ba, an samu gociya. To wannan rauni ne a cikin hadisin shi. Kun fahimta? To duk wanda ya haka a cikin hadisi, hadisin ya samu matsala kenan. To amma idan tabi'i ne ya ce manzan Allah ya ce, shi kuma bai ga manzan Allah, bai zama da manzan Allah ba, to wannan in kiɗa'i ne a hadisin, amma malamai sun ba shi suna mene? Mursal. Shine sahabi ai tabi'i ya ce annabi ya ce kaza ko ya yi kaza, sai a ce ai kai baka zauna da annabi ba, ya aka ka ba labari? Kaga an samu in kiɗa'i kenan, an samu dole akwai can, akwai mai gap tsakani, ko ba haka ba? Sai ce da shi mursali. Kuma in ba a samu inda aka samu ittisali ba wanda ya ga wannan tabin, to wannan hadisi ya samu matsala kenan. Kun binci wannan abun ku? To amma idan sahabi yayi irin wannan shi kuma, to shi sai aka ce da shi mursal ɗin aka bai sunan, amma sai aka ce mursalus sahabi. To sun sha bamban da mursalus tabi'i da mursalus sahabi. Mursalus tabi'i illa ce mai sukar hadisi, mursalus sahabi shi kuma ba illa ba ce. Me yasa? Saboda as-sahabatu kulluhum udul wallazina yaruna anhum kulluhum udul. Domin kun gane shi tabi'in can da ya ce annabi ya ce, dole akwai wanda ya gaya mai. To wanda ya gaya mai ɗin nan zai ɗauki ma'ana wani tabi'i da ɗan uwansa ya gaya masa, sannan wani sahabi watakila, ko ya zama tabi'i biyu ma, wani tabi'i ya daga wani tabi'in ya daga wani, sannan ga wani sahabi. Kun fahimta? To su sahabbai ɗin, su tabi'ai, ai a nan ne ake sa aka fara samun matsala. Dole sai mun san wani tabi'i ne da wani tabi'i. Da a ce mun tabbatar wannan tabi'in da ya ce annabi ya ce, da mun tabbatar cewa annabi sahabi ne ya gaya mashi, to da sa ce babu matsala. Da haka malaman da aka san suna shafa wasu sahabbai ne su faɗa su, an san iyakarsu, an ware su. Ko mu ci wani abun ko? To don haka shi kuma risali na sahabi, ƙananan sahabai misali, kamar yanzu Anas da ya ba da labarin abin da ya faru a Maka, shi kuma ba a haife shi ma ba a lokacin da ya faru, amma shi sahabi ne. Lazima ina ji wannan karatun kenan, waye can ɗin shi? Ko dai ya ji daga manzo Allah ɗin da annabi ya ba labari, ko kuma ya daga wani sahabi ɗan uwansa. Da haka babu illa kenan a cikin matsalar. Kun gane karatun? Shi da suke cewa mursalus sahabi. Bici na kana wuro ido ne. To Allah samu dace. To amma shi yanzu wannan hadisi mukan tani biyu, su ƴan ganau ne daga Abdullah dan Mas'ud ne, Allah ƙara masa yadda. Su da ɗumi-ɗumi aka fara musulunci, kuma da su aka ƙare. Allah ƙara masa yadda, Allah ka haɗa mu da su aljanna firdausi. Yake cewa in shaqqal qamaru wa nahnu ma'a nabi Makka, wata ya tsage muna tare da manzon Allah bi Mina, muna garin Mina. Faqala annabi ya ce ishhadu, ku shaida. Wa dhahabat firqatun nahwa aljabal, wani ɓangaren ya tafi wajen ɓangaren dutsen Jabal Abi Qubais, ya fada can wajen. Yanzu wannan ma'anar shi shine irin wancan hadisi na Anas cewa wata ya tsage. Hadisin Anas ya faɗi guda biyu, shi ma ya faɗi guda biyu da ya ce firqatun, wani ɓangare kenan. Kun fahimci abun ko? Ya faɗi da ɗaya, ya faɗi can wajen. Sannan wannan hadisi na ɗan Mas'udi shi kuma bai na mana a ina ya ce yana suna garin Mina. Kun gane? Sai ya ce wa qala Abu Duha an Masruqin an Abdullahi in shaqqa bi Makka. Shi kuma Abu Duha, ɗaya daga cikin malaman Amash, ya ce an ya rawato da hadisin daga Masruq daga Abdullahi ɗan Mas'udu cewa in shaqqa bi Makka, watan ya tsage ne a Makka. Kun fahimta? To yanzu shine kaman akwai ɗan iskali kaɗan kenan. A Mina ko a Makka?
Kun gane? Can ya ce wa nahnu bi Mina, alhalin mu muna Mina, shi da su manzon Allah kenan. Nan kuma ya ce bi Makka, a garin Makka tsagewa ta yi. Wa tabahu Muhammad bin Muslimin an abi ibn Abi Najih an Mujahid an Abi Ma'mar an Abdullahi. Sannan ya samu taba'a cewa wato shi wannan Ibrahim Taimi kenan ko ya samu tawa daga Muhammad dan Muslim, daga Ibn Abi Najih, daga Mujahid, daga Abi Ma'mar din can dai, daga Abdullah dan Mas'ud, kuma cewa abin ya faru a garin Makka. To shine malaman suka ce babu iskali a garin abin, domin in an ɗauka ya ce Mina Mina, ya ce ya faru a Makka, ba ta karwara ba ne, domin Makka ina ce, Mina ina ce? Makka ce. Har yau Mina ina take? Makka. Da haka kaga ya abbara shi da mene? Ya wani lokaci ce mu muna Mina, ya muna Makka, to duk abu da yake nufi a wajen, kamar ka ce kana Zaria kana Tudun Wada, da Zaria Tudun Wada abu guda ɗaya ce. To wasu wata ruwayoyin da aka samu na wasu hadisi ma sun fassara abin da Abdullahi Mas'ud yake nufi, ya ce wa nahnu bi Makka qabla an yuhajira Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Ashe abin da ya faɗa ba iskali ba ne, ma yana nufin abin ya faru a Makka kafin manzon Allah ya hijira kenan. Kaga iskalin ya kori kenan ko? Allah samu dace. Malaka qala haddathana Usman bin Salih qala haddathana Bakr bin Mudar qala haddathani Ja'far bin Rabi'a an Arak bin Malik an Ubaidillah ibn Abdullah ibn Utba bin Mas'ud an Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma أن القمر انشق على زمن رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi isnadin sa ya tike zuwa ga Abdullah dan Abbas, Allah ƙara masa yadda, ya ce man lalle wata ya tsage a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. قال حدثنا عمر بن حفص قال حدثنا أبي قال حدثنا أعمش قال حدثنا إبراهيم عن أبي معمر عن عبد الله رضي الله عنه قال انشق القمر, cewa wata da ya tsage a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yanzu wannan yana so ya baka tarihin tsagewar wata a zamanin manzon Allah da kuma me dalilin da yasa aka yi haka din. Shine waccan tambaya da wannan Quraysha suka yi. To kamar muka faɗa, malamai sun ta ba da amsa ga masu ƙoƙarin kawo mene shuba akan wayannan hadisi cewa wai ai ba sai da wata ya tsage ba. Abinda muke cewa don za su ce a'a, wai suke inda wata ya tsage ya za a yi a Maka kawai za a samu, tun da wata ba na garin Maka ba ne kadai, Maka na ko ina ne a duniya, da ya kamata duk duniya a zama ana labarin tsagewa kenan. Haka suke cewa. A to Allah na da iko koya ne ya nuna waɗanda ya so kuma ya ɓatar da hankalin wanda ba su so ba, sai Allah ga ba su a gani ko ba haka ba. Kuma irin wannan ba ya taɓa faruwa ba. Yanzu teku tsunami ya faru, tsunami ta kashe mutane a duniya, cewa abu ne da bai ce saƙon ɗaya bai faru a tsakiyar teku ƙyat ko nan te can te can ta zo ta kashe mutane, ta yi ta babban abin nan. Amma zamanin Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya faru? Rabawa Allah ce ba kana kullu firqin ka tsaudil azim, raba tekun aka banu Isra'ila gaba ɗaya suka shiga, ta zama masa hanya suka shiga, amma tekun ba ta mene ba, ba ta juya ta je ta ɓantar da can ba, ta je ta ɓar da can wajen gaba ɗaya ba. Ina fata an fahimci wani abu. So wannan aya ta Allah na iko akan komai yana wani abu. In sun ce ba sai da wata ya zai tsage ba da kowa sai ya gani, to ai duka ayoyin da aka yi sauran annabawa za su inkari akan wani abu. Man jabin sai miƙa takarda kake. To Allah samu dace. To Imam Bukhari ce babu hijratil Habasha. Wannan babu zai bayani hijira zuwa garin Habasha ko? Wa qala Aisha radhiyallahu anha qala Nabi sallallahu alaihi wasallam uritu dara hijratikum zata nakhlin bayn labataiha bayn labataini. Aisha ta ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an nuna masa gidan da za su hijira, wato tsakanin wasu duwatsutsuna tsakanin laba guda biyu. Laba su ne ko ɓangare wanda duwatsun baƙaƙe suke taruwa a wajen haka. Madina tana da laba sharqiya da laba garbiya. Ya ce to nan ne za ku yi hijira ɗin. Fa hajara man hajara qibal Madina wa raja'a man kana hajara bi ardil Habasha ila Madina. Masu hijira zuwa hijira suka zuwa hijira zuwa garin Madina, wanda suka yi hijira zuwa ƙasa Habasha su ma ƙarshe suka yi kwana suka dawo garin Madina. Fi an Abi Musa wa Asma annabi sallallahu alaihi wasallama. Nan za mu ja birki sai Allah kai mu gobe, don wannan hadisin ba zai karanta ba. Ai sai mako na gaba kenan ko? Abin muka yi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran Allah ka yafe mana. Allahumma Qasim lana min khashyatika ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحيتنا، واجعله الوارث منا، ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله.